Abin da yasa al'ummomin Turai suka ci gaba shine son ƙasarsu da suke da ƙoƙarin mi ciyar da ita, mi ciyar da ita gaba. Wa biktisabil ilmi wal fununi, kuma sun ci gaba ta hanyar neman ilimi, wal fununi, da fannoni daban-daban na duniya na ilimi. Ana gane da kyau ko? Sun ci gaba ta hanyar neman ilimi ta fanni daban-daban. Wa ghairu zamin auhani zununi, da kuma wanda ba wannan ba na daga cikin abubuwan da muke ganin ba komai ba ne. Fa asbahat diyaruhum jinana, sai gidajensu, ma'ana gidajen Turai, ƙasashen Turai suka kasance jinana, suka kasance kamar aljanna. Ko ba haka ba ne? Yanzu in ka je France, kyawunta da daɗinta ya kai Niger? Ba a mahaɗa ko? Don ci gaban da suka yi shine ma'anan sai gidajen suka kasance kamar aljanna. Ganiyatan wa izzuha musana, suka kasance mawadata, wa izzuha musana, kuma ɗaukakar su ana kiyaye ta, ma'ana ana ɗaukaka, ana kiyaye musu, ana girmama su. Ƙasashen Turai ana girmama su ko ba a girmama su? Ana girmama su. Don me? Don saboda ci gaban da suka samu. Mimala yake so ya nuna mana a nan, ba abin da ke sa ƙasa ta ci gaba kamar son ƙasar, ƙoƙarin fifita amfanin ƙasar akan mi, akan amfanin ni kaina. Bayan wannan kuma da neman ilimi, kowanne irin ilimi. Ana gane da kyau ko? Wannan shi yasa ƙasa ta ci gaba. Kuma wannan maganar in ka lura, hatta lokacin da musulmai suka yi mulkin duniya, da ilimi suka mulki duniya. Kun sa akwai lokacin da musulmai suka yi mulkin duniya, lokacin da aka samu irin su daula ta Abbasiyya, daula ta Umawiyya, daula ta Usmaniyya, dukkaninsu sun mulki duniya ne da ilimi. Amma lokacin da musulmai suka bar ilimi, an gane da kyau ko? Wasu su kuma suka kama ilimin, sai suka tsere musu. Kenan dai in muna so mu ciyar da ƙasar mu gaba, sai mun dage da neman ilimi, ilimi wanda zai amfane mu, ya amfani al'ummar mu.